فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 12 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 13 ga watan hudu, shekara ta 2022. Za mu shiga tafsirin Suratul Ankabuti a yau insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan fitina ga muminai. Fitina ga muminai. Mun gabatar da bayani akan fitina a tafsirin Surati Ali Imran da Suratul Anfal da Suratul Tauba da Suratul Kahfi da Suratul Anbiya, haka ma bara a tafsirin Suratul Furqan. Amma babu wata sura Daga cikin surorin Alƙur'ani wacce take magana kacokan akan fitina fiye da wannan sura. Suratul Ankabut sura ce da take magana akan fitina ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya tseratar da mu daga fitinar imani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Alif Lam Mim. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da tambaya. A hasiban nasu an yi taraku, yanzu mutane suna tsammani za a bar su bi gairi ikhtibarin wa labtila'in. Mutane suna tsammanin za a bar su babu jarabawa, an yaqulu amanna, idan suka ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a jefa musu fitina ba. Wato mutum yana ɗauka in ya musulunta shi kenan sai ya zauna lafiya. Allah yake wannan tambaya. Idan ka karɓi addinin musulunci ka zauna lafiya, ba za a jefa ma fitina ta dukiyarka ba, ba za a jefa maka fitina ta rayukanku ba, za ku zauna ku ji daɗin rayuwa. Wato Allah maɗaukaki yana nuna wannan ba zai yiwu ba. Ya ce a gaba:
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah madaukake ce kuma hakika mun fitini waɗanda suka gabace su. Wato ba daga kanku ba ne ma yanzu ake fara fitina ɗin. Tun zamanin da Allah madaukake ya jefa fitina ga waɗanda suka yi rayuwarsu kafin zuwan mu. Annabawa da muminai Allah ya jefa musu fitintinu mutanen da, saboda ka har mutanen na yanzu, mutanen yanzu su ma ba tsira za su yi ba, kowa sai Allah ya jarraba shi. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun fitini waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, lalle ne Allah zai san waɗanda suka yi gaskiya a imaninsu. Wala ya'lamanna al-kazibin, kuma lalle ne Allah zai san makaryata. Wato kenan za a yi mana jarabawa ta imani. Don haka fitina ga mumini abu ne mara makawa. Don mutumin da ya zamanto mumini ne ya zauna da shiri, babu makawa ne sai Allah Maɗaukaki ya jefa maka fitina a rayuwarka. Wannan ka'ida ce, yana daga cikin dalilai da yasa kake gani fitina ta fi yawa a sassan musulmai a duniya gaba ɗayanta. Jarabawa ce ta Allah, ba ƙiyayya ba ce, jarabawa ce. Wannan ba wuri guda ba ne, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Saboda haka duk musulmin da ke tsammanin zai zauna lafiya Allah bai jarabce shi ba, to gaskiya bai ma san Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya fara da tambaya: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ku ce mun yi imani, Allah ya barku ku zauna lafiya? A'a, sai Allah ya jefa muku fitina. Fitinan nan me ya hikimarta? Saboda za a san mai gaskiya, za a san makaryaci. Yanzu ko tashin hankali da muke fama da shi, ai daga yanzu ka fara gane makaryata. Anya ko ba za mu nemi maganin bindiga ba, maganin ƙarfe, layan bata baya son ya mutu. A suratu Ali Imran aya ta 142: am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah ya ce har ma kuna tsammanin za ku shiga aljanna tun Allah bai san waɗanda suka dage akan imani ba, waɗanda suke masu haƙuri, sai Allah ya san su. A suratu Ali Imran aya ta 179: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah ba zai taɓa ƙyale muminai a halin rayuwar da suke ba, Allah ba zai taɓa ƙyale mu ba, ya faɗa. Ana zaune lafiya, a Allah ba zai bari ba. Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, sai Allah ya ware mummuna daga kyakkyawa. Wa ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaib. A suratul Tauba fa, aya ta 16: am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Shin kuna tsammanin Allah zai bar ku tun bai san waɗanda suka dage akan imani ba? Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Waɗanda ba su riƙi wani Allah ba, ba su riƙi wani manzon Allah ba, ba su riƙi wani mumini abin wato neman kariya ba, abin jibinta. Idan fitina ta yi fitina, za ka ga munafiki yana gudun muminai, yana neman kafirai. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce yana sane da abin da muke aikatawa. Domin haka fitina ga mumini abu ne wanda babu makawa a kansa. Mun gabatar da bayani a game da hadisin Anas bin Malik. Wannan hadisin da ya shahara, mutane sun san shi: alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqadhaha. Wa fitina tana bacci, Allah ya tsine ma wanda ya farkar da ita. Da wannan magana banza ce, magana ce wannan ba ta da asali. Fitina ba ta bacci, idanunta biyu. Magana yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 3258, Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 424. Ibn al-Qayyim al-Jawziya game da wannan sura, ni ban ga malamin da ya fitar da ilimi ƙarƙashin wannan sura kamar shi ba, Suratul Ankabut, da ke Allah maɗaukaki ya mishi baiwa ta zurfin bincike, yana da zurfin ilimi ƙwarai. Ya yi magana game da wannan sura a Ighathatul Lahfan, littafinsa Ighathatul Lahfan, mujallar na 2, shafi na 160. Ya ce fitinar da Allah Maɗaukaki yake magana a kanta a wannan sura, wa haza amun fi jami'il khalqi, wannan fitina ta shafi dukkan 'yan adam, dukkan mutane. Allah Maɗaukaki ba zai ban mu ba sai ya mana fitina. Kuma in ka dubi rayuwar mu za ka gani a cike take da fitina, babu shakka. Allah ya faɗa a Ƙur'ani, kuma abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. In ka dubi tsarin rayuwar mu, kai ka san a fitina muke. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce imtuhina ba'dhum bi ba'd, zaka ga zaman da muke yi wani fitina ne ga wani. Famtuhina ar-rusul bil mursal ilaihim, manzanni fitina ne ga waɗanda aka aika musu. Wa da'awatuhum ila al-haqqi wa sabri ala adahum, manzanni idan Allah ya aika su, ya tura su, ya ba su saƙo su yi kira zuwa ga gaskiya, to zaka ga manzanni su ne suka fi kowa samun cutuwa da kuma dauriya da haƙuri. Tahammalatul mashaqu fi tablighihim risalati rabbihim, su dage su turje, suna haƙuri game da wahalhalu da za su samu ta wajen isar da saƙonnin Allah. Wamtuhinal mursalu ilaihim bir rusuli wa hal yuti'unahum. To idan Allah ya tura manzannin da suka tafi, fitina na tsakaninsu da mabiya. Shin mabiyan za su bi su ko ba za su bi su ba? Wa yansurunahum, za su taimaka wa manzannin ko a'a? Wa yusaddiqunahum, za su gaskanta su, am yakfuruna bihim, ko za su kafirce musu? Wa yarudduna alaihim wa yuqatilunahum. Maimakon mabiya su taimaka wa manzanni, sai a waye gari ma sun kafirce wa manzanni, har ma suna yakan su. So in ka lura, tsakanin manzanni da waɗanda aka aika su gare su fitina ne. Sai ce to ba manzanni kaɗai ba, wamtuhinal ulama bil juhali, malamai ma haka fitina ce ga jahilai. Malamai fitina ne ga jahilai. Hal yu'allimunahum, idan Allah ya baka ilimi, wannan ilimi ya zama fitina gare ka, shin zaka koyar da wannan ilimi? Idan ka ga jahili ka karantar da shi, wa yansahunahum, ka yi mai nasiha tunda yana aikata abu bai sani ba. Wa yasbiruna ala ta'limihim, za ka yi haƙuri wajen karantar da jahili, wa nusihim, da yin nasiha, wa irshadihim, da shiryar da shi, wa lawazim zalik. Kaga kenan in baka yi ba, to ilimin ka ya zama fitina gare ka. Idan Allah ya karantar da kai, Ka ƙi karantar da mutane, babu shakka wani ilimi musiba ce gare ka. To idan ko za ka karantar da mutanen nan ma musiba ce, fitinan ne, don Allah Maɗaukaki zai jarabce ka, dole sai ka yi haƙuri. Idan ka kasa haƙuri, karantarwa ma ba zai yiwu ba. Ya ce to su ma jahilan haka ne, Allah ya fitine su bil ulama'i hal yuti'unahum wa yahtaduna bihim. Kana zaune baka da ilimi, sai Allah ya turo wanda ya fi ka ilimi. Kaga wannan jarabawa ce gare ka, saboda baka son shi. Idan ya faɗi gaskiya za ka ɗauka ko a'a? Idan mutum ya faɗi gaskiya ka ƙi ɗauka, kaga zuwansa fitina ne gare ka. Allah shi kare mu. Ya ce wamtuhinal muluku bir ra'iyya, su ma masu mulki talakawansu fitina ne gare su. War ra'iyatu bil muluki, talakawan ma fitina ne ga masu mulki. Wamtuhinal aghniya'u bil fuqara, Allah ya jarabci mawadata da talakawa. Wal fuqara bil agniya, haka nan kuma matalauta din an jarabce su da mawadata. To haka in ka dubi rayuwar gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ta ne akan jarabawa, akan fitina. Kuma kowane gida ka duba za ka ga irin fitinar da Allah ya sa musu daban ce. Wani gidan za ka samu matsalan gidan mai gidan ne shi kansa, amma matar gidan da ɗan gidan duk mutanen kirki ne, amma mai gidan hatsabibi ne, haƙuri suke da shi kawai. Wani gidan in ka duba sai ka ga mai gidan mutumin ƙwarai ne, ɗan gidan ma mutumin ƙwarai ne, amma uwar ɗan ta kasa zaman aure. Saboda haka shi mijin nata yana nan ya rasa yadda zai, haƙuri yake da ita kawai. Ɗan ya rasa yadda zai yi. To wani gidan kuma za ka ga da uban da uwan dun na ƙwarai ne, amma 'ya'yan sun lalace. Kaga su kuma ana jaraba su ne da 'ya'yansu. Wasu za ka ga fitinansu ta makwabta ne. Wato rayuwar gaba ɗaya Allah Maɗaukaki ya tsara ta ne akan fitina, kuma Allah yana sanar da mu ne abin da ya riga ya tabbatar da shi. Misali a Suratul An'am aya ta 53 ya riga ya faɗa, ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Haka muka sa sashi ya zama fitina ga sashi a rayuwar duniya. Abin sha'awa ne zaka ga wani yaro yana tambaya, babana mutumin banza ne, ya ƙi ya bi addini, baya ko sallah. Sai in ji daɗi, ce yanzu ga ɗaya shiri, uba kuma ya halaka. To wani kuma za ka samu uban ne shiryayye, ɗan kuma yaƙi. Allah Maɗaukaki ya riga ya sa fitina tsakanin mu ya mu, ya riga ya faɗa. Kuma in ka dubi Suratul Anbiya aya ta 35 ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu muku jaraba wannan da alkhairi, mu muku jaraba wannan da sharri. Yanzu wani idan ya samu zai ɗauka samunsa shine daɗi, ba daɗi ba ne. Idan ka samu fitina ne, in ka rasa fitina ne. Shine abin da Allah yake nufi da zai jarabce mu da alkhairi da sharri. Ka samu fitina ne, ba ka samu ba fitina ne. Saboda idan ka samu to fitina ka ita ce bin Allah da wannan dukiya, biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan dukiya. Idan ka rasa fa, idan ka rasa, fitina ka ita ce haƙuri da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wani in ya rasa ba zai haƙurin ba. So kaga kenan da samu da rashi duk fitina ne. A Suratul Anfali aya ta 28 Allah maɗaukaki ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani da dukiyanku da 'ya'yanku duk fitina ne. Kaga wani yana ganin kamar samun ɗa ni'ima ne, Allah ya ce fitina ne. Saboda haka yasa mutanen farko idan suka haihu ya mutu sai su dinga murna, saboda shi ne ɗan ƙwarai, ɗan arziki. Kan ana haihuwa yaro ya mutu bai balaga ba, to wannan ceton ka zai ba kai zaka cece shi ba. Ana tashi a filin hisabi yana neman ina baba, saboda shi dama ba mai tafiya wuta ba ne. Damuwarsa ya za a yi ya ga iyayensa ya cece su zuwa ga aljanna. Manzon Allah ya ce hatta ɗan ɓari yaro idan an ɓarar da shi, in ya tashi da cibiyarsa ko da cibiyarsa sai ya kai iyayensa gidan aljanna da cibiyarsa. To saboda haka kai kana ganin haihuwa ni'ima ce, Allah ya ce fitina ne. Haihuwa fitina ce.
Innama amwalukum wa auladukum fitina, in ji Allah. Tunda aka ce innama, ashe babu wani daɗi. Da dukiyarku da 'ya'yanku duk fitina ne. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Wurin Allah ake samun lada babba. To kaga kenan Allah ya duk inda ka duba cikin Alkur'ani ya tabbatar mana rayuwar an ɗinke ta ne da fitina. Wannan fitina kuwa ana magana ne akan wanda take shafar mumini. In ka dawo ta hadisan manzon Allah, akwai hadisan Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina. Bala'i baya rabuwa da mumini namiji ko mace. Bala'i ba zai rabu da kai ba. Bala'i shine jarabawa. Fitina ba ta rabuwa ga mumini namiji ko mace fi nafsihi wa waladihi wa malihi. Yau a taɓa dukiyarsa, gobe a taɓa ‘ya'yansa, jibi a taɓa shi kansa ransa. Kai za ka ɗauka kana son ka zauna lafiya, ka ji daɗin yau kamar jiya. A'a, ba haka ba ne. Allah zai taɓa dukiyarka a yau, gobe kuma ya taɓa jikinka, jibi ya taɓa ‘ya'yanka. Manzon Allah ya ce ba za a bar haka ba hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, har sai ka hadu da Allah babu sauran laifi a gare ka. Domin ita fitina ga mumini rahama ce. Shi mumini duk sa'ilin da ransa ya ɓaci, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta lada. Wannan abu ya tada hankalinka, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta lada. Shi mumini idan hankalinsa ya tashi lada ne, idan ya ji zafi lada ne, idan ransa ya ɓaci lada ne, ya nema bai samu ba lada ne. Saboda haka idan mumini ya kamu da rashin lafiya, duk nishi da yake lada ne. So wannan fitinar ga mumini rahama ce. Saboda haka annabi ya ce fitinar ba ta rabuwa da mumini, yau a taɓa shi ta jikinsa, gobe ta dukiyarsa, jibi ta 'ya'yansa, har ranar da zai hadu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan ya kamata musulmi ya kwanda sanin haka, ya kamata musulmi ya san da haka, domin rashin sanin haka shi ke sa in fitina ta samu mutum kaga ya rabu da imaninsa. Allah ya kare mu. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, ya zo da lafazin ma yazalu almu'min yusabu fi waladihi wa khassatihi hatta yalqa Allah wa laysa lahu khati'a. Mumini baya gushewa, Allah yana taba shi ta 'ya'yansa da wasu na jikinsa, shine khassatihi, wanda ma ya kusance ka sai kaga Allah ya taba shi saboda kai. Allah yana iya jefa fitina ga aboki saboda ya jarabci aboki, saboda a jaraba imanin abokin. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya taho da lafazin wala yazalu mu'min yusibuhu bala'u. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Shi mumini bala'i baya gushewa yana samunsa. Wala yazalu mu'minu yusibuhu bala'u, mumini baya gushewa bala'i yana samunsa. Kaga annabi ya tabbatar ba zai yiwu ba ne ka rayu ba musiba, ba zai yiwu ba. Fala budda ma dumta hayya, muddin kana da rai ta fitina tana tare da kai. In ka dubi suratul baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Allah ya ƙirga su, ya rantse sai mun jaraba ku, sai mun jefa muku bala'i min al-khawfi, na tsoro. Ai yanzu bala'in da muke fama da shi kenan, daga nan garin zuwa can garin fargaba ya kama ka, za ka isa ko za ka an datse hanya. To wannan jarabawa ce, kar ka ɗauka wai dabarar ɗan adam za ta iya raba shi da su, ba zai yiwu ba. Wal ju'i, Allah ya jarabce ku da yunwa, a dinga fari, wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati, da tawayar dukiya, da tawayar rayuka, da tawayar ‘ya'yan itatuwa. An yi noma, noman babu albarka. A yi noman ya zamanto ba a samu amfani ba, ko Allah Maɗaukaki ya saukar da musiba a yi ta kashe-kashe. Wannan kashe-kashen da duk ake, kar ka ɗauka Allah bai sani ba, wallahi ya sani, wallahi Allah ya fi kowa sani. Kai ba ma ya sani ba, shi ya tsara. Akwai hikimar da ta sa ya tsara wannan. Saboda shi ɗan adam wani lokaci ta taɓa shin nan kan sa ya waiwaya ya gyara halinsa.
Saboda haka wannan yana iya zama ishara gare mu ta yanda za mu gane cewa mun bar tafarkin kakanninmu da iyaye, mu dawo sahu, mu dawo sahu. Allah yakan jarabci bayi da hikima da yawa. Al-Imam Sa'adi a littafin Taysirul Karim Rahman, ga juz'i na farko shafin 115, ya ce akhbara ta'ala annahu la budda an yabtali abdahu bil mihan. Allah ya ba mu labari dole ne sai ya jarabci bawansa da jarabobi iri-iri, jarabawa iri-iri, almihan. Me yasa Allah maɗaukaki zai yi jaraba wannan? To wannan babban tambaya ce da ya kamata a ce mun san amsanta, tunda babu makawa za a mana fitina, za a jefa mana fitina, za a mana jarabawa. Me ya hikimar jarabawan? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a surar nan da muke karantawa, li yatabayyana sadiqu min al-kazib, saboda mai gaskiya ga imaninsa ya bayyana, maƙaryaci ma ya bayyana. Idan aka ce ana tafiya akan imani, ba za ka gane imanin gaskiya ba ne sai an shiga jarabawa. Da an shiga jarabawa za ka gane wani aƙidarsa ba ta yi ƙarfi ba. Wa hadhihi sunnatuhu ta'ala fi ibadihi. Wannan sunna ce ta Allah, tsarin halitta ne. Kar ka ɗauka daga kanku aka fara. Idan ka karanta tarihin manzannin Allah, ka karanta tarihin annabawa magabata da al'ummomin da suka wuce, kaga irin bala'in da ya same su, wallahi in ka kwatanta da halin da muke ciki sai ka ga mu nafila ne, namu bai kai nasu ba. To don haka ba daga kanmu aka fara ba. Shine abin da Allah ya faɗa mana a farkon suran nan, kar ku ɗauka daga kanku ne, walaqad fatanna allazina min qablihim, kafin kuma mun jefa fitina ɗin. Li'anna sarra'a law istamarrat li ahli al-iman wa lam yahsun ma'aha mihna la hasala al-ikhtilat alladhi huwa fasadun. Ya zamanto idan ka yi imani sai a baku zaman lafiya, a to ta mutane ba za su gane kimar imanin ba. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda ka yi imani da harshe kaɗai ba. Misali idan ka ce na yi imani, kana sallah, kana azumi, ka yi ƙoƙari ko? Ka yi ƙoƙari, amma wannan bai ishi Allah ba. Ai akwai wasu abubuwa da suke zuciyarka, akwai abin da kake so, soyayyarka sai Allah ya taɓa ta. Zai taɓa soyayyarka ya gani, shin ta gefen soyayya kana son Allah? Zai taɓa tsoronka ya gani, shin ta gefen tsoro kana son Allah? Wato duk abin da yake halaye na ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mana jarabawa a kai. Wa hikmatullahi taktabi tamyiz ahli alkhair min ahli sharri. Hazihi fa'idatul mihan. Me ya hikimar jarabawan? Jarabawan ita ce ke tabbatar da imaninka yana da ƙarfi ko imaninka yana da rauni. La izalata ma ma'al mu'minina min al-iman. Kar ka ɗauka don an ce Allah yana jefa fitina ga muminai sai a ce Allah bai son su. A'a, Allah maɗaukaki ya ce ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah baya aikata wani abu wanda zai sa imanin mumini ya lalace. Jarabawa ce yake wa muminin domin imaninsa ya tabbata na ƙwarai. Saboda haka idan Allah ya mana jarabawa, babu shakka ya mana ne saboda me? Saboda mai gaskiya ya bayyana, makaryaci ya bayyana, mai rauni ya bayyana. Idan ka gane kana da rauni, za ka yi ƙoƙarin gyara kafin ka mutu, domin amfanin gyaran kenan saboda rayuwar kiyama. To idan mutum ya ji wannan a farkon suran nan, Allah zai yi jarabawa ga muminai, mutum sai ce kafirai ashe sun zauna lafiya, su sun ji daɗi. Mai Allah ya ce a gaba?
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Idan ka je an ce za a yi jarabawa ga muminai, a yi ta jefa fitina gare su, kaga za ka ɗauka kama to kafirai sun huta kenan. Sai Allah ya ce a'a, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata munanan ayyuka, Suna tsammani an yasbiquna, sun tsere mana, za su zauna duniya su ji daɗi. Sa'a ma ya kuma Allah ya ce wannan hukuncin da suka yi tir da shi. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, amma maganar ya yi ta a farkon mujallar na uku, Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad. Ya yi sharhi game da farkon Suratul Ankabut. Ya ce fa innan nasa idza ursila ilaihim ar-rusulu baina amrayn, su manzanni idan sun taho to mutane suna kasancewa tsakanin hali biyu. Idan Allah ya aiko manzanni, jama'a suna zama kashi biyu. Imma an yaqula ahaduhum amanna, imma a samu mutum ya ce ya yi imani da manzon da ya zo, wa imma Allah ya kula zalika, ko a samu mutum ya ƙi bin manzon, bal yastamiru ala sayyi'ati wal kufri. Allah ya turo manzo, ya ƙi gaskanta manzon, ya ci gaba da rayuwarsa ta kafirci. To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wato duk sa'ilin da Allah ya aika manzanni, mutane kashi biyu ne, ko dai sun bi manzanni ko sun ƙi bin manzanni. To sai Allah ya fara da waɗanda suka bi manzanni. Faman qala amanna, wanda ya ce wa manzanni mun gaskanta ku, mun bi ku, to Allah ba zai bar shi ba. Imtahanahu rabbuhu wabtalahu wa fatanahu, Allah sai ya jefa mar bala'i da jarabawa da fitina. Wanda ya ce ya bi manzo, to sai Allah ya jarabce shi. Me ake nufi da fitina? Alfitnatu al-ibtila wal ikhtibar. Ai ma'anar fitina ita ce jarabawa. Ma'anan fitina jarabawa. Saboda haka idan aka ce Allah zai fitine shi, wato Allah zai mai jarabawa. Da aka turo annabi ka ce ka yi imani, to Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya jaraba ka. Da gaske ne kuwa? Liyatabayyana sadiqu min al-kazib, saboda a gane mai gaskiya daga makareci. To wannan kenan. Wa man lam yaqul amanna, idan Allah ya turo manzo sai ya kasance wani ya ƙi bin manzon, fala ya hasibu annahu yu'jizu Allah, to shi ma kar yayi tsammanin ya gagara Allah, wa yafutuhu wa yasbiquhu. Faman amana bir rusuli wa ata'ahum, idan kai imani da manzo, idan kai biyayya ga manzo, adahu a ada'uhum wa azauhu, maƙiyan manzon sun zama maƙiyanka, saboda haka za su cutar da kai, su wahal da kai. Fabtuliya bima yu'limuhu, saboda haka za ka samu jarabawa. Jarabawan nan kana samun ta ne saboda imanin. To kar ka ɗauka kai kaɗai ne. Wa illam yu'min bihim wa lam yuti'hum, wanda ya ƙi bin manzanni, ya ƙi biyayya gare su, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Uqiba fi dunya wal akhirah, Allah zai mar uquba a nan duniya da lahira. Fa hasala lahu ma yu'limuhu, shi ma dai zai gamu da abin da zai ɗanɗana mai. Don haka yanda musulmi ya ɗanɗana fitina, haka kafiri shi ma zai ɗanɗana fitina. Amma ina suke bambanta? Ta ina ne suka bambanta? Yana cewa fala budda min husulil alami li kulli nafsin amanat aw ragibat anil imani. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan Allah ya aiko manzo, da wanda ya bi manzon da wanda bai bi manzon ba, kowannensu zai gamu da fitina. Kowannensu zai gamu da fitina, sai dai ta inda suke bambanta. Lakin al-mu'mini hasulu lahu al-alamu fi dunya ibtida'an. Kai mumini, fitinar da Allah yake sa maka akan imani a nan duniya ne kadai, nan ne kadai. Thumma takunu lahu al-aqibatu fi dunya wal akhirah. A duniyar ma wannan fitina ba za ta tabbata ba, Allah zai kauda ita. Zai jaraba ka ne, amma zai ɗauke wannan fitina. Saboda haka duk wata musiba da kaga musulmai sun shiga, ka daina tunanin wannan musibar ta dawwama, ba za ta dawwama ba. Jarabawa ce Allah yake wa muminai, kuma za a kai lokacin da an ma wuce, an manta. Me dalili? Saboda Allah ya yi alkawari, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk tsanani in ya jefa shi ga mumini, to zai kawo sauƙi a bayan shi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce shi mumini idan Allah ya mai jarabawa na imani, wannan jarabawan da farko a duniya ma ba ta tabbata, daga baya Allah zai kauda ita. To sannan ga ladan ƙananan tili, ka kuma ci jarabawa, imaninka yayi ƙarfi.
To kaga kai ka ci riba, amma shi kafiri fa, wal mu'ridu anil imani tahsulu lahu ladhatu ibtida'an. A nan duniya kafiri yakan samu ɗan jin daɗi, sai ya ɗauka a ba ai rayuwa ta yi mai, ai saboda kafircinsa ne yana nan Allah ya ɗan ƙyale shi. Thumma yasiru ilal alami da'imi, ana taɓa shi don ba za a bashi ba. Shi kafiri in ya mutu to yana shiga fitinar da tafi kowace girma, ita ce fitina mai dawwama a kansa har abada. To amma shi mumini fitinar da Allah yake mara kafin ya mutu ne, a nan duniya ne Allah zai kauda wannan fitina, sannan ga lada, kuma wannan fitina iyakarta duniya, don haka babu ita a lahira. So kaga Allah ya yi alkawari. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa jarabawan da Allah yake yi ba ga musulmai kadai ba ne. Shi yasa a farkon suran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a hasiban nasu, a hasiban nasu. Kaga kenan duka mutane suna samun wannan jarabawa, amma shi mumini yana cin ribar wannan jarabawa a duniya da lahira, shi kuma kafiri hasara yake yi a rayuwarsa ta lahira. Don haka in ka dubi yadda Allah kullum yake nuna mana rayuwa ta lahira, yana gwada mana tafi ta duniya. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah. A wata ayar fa, inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman saqila. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fal hazmu kullul Hazmi, wajibi ne musulmi ya tirje ya dage. Kowannen mu akwai fitina da Allah ya jefa marka, je ka yi tunani fitina ka ta ina ne. Kowa da irin inda Allah ya jefa mar fitina, wani ta talauci, wani ta jikinsa rashin lafiya, wani ta matarsa, wani ta ɗansa, wani ta mijinta. Ka dubi ta inda Allah Maɗaukaki ya jefa maka fitina, sannan ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka ci wannan jarabawa. Wannan shine saƙon da Ibn al-Qayyim Jawziya yake nasiha gare mu a littafin Zadul Ma'ad. Ya ba da misali da saƙon Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda, yana shugaban musulmai. Sai ya aiko ma Aisha, tana Madina, shi kuma yana Syria. Ya ce yana son ta yi mai nasiha. Aisha ta sa aka rubuta mai hadisin manzon Allah guda ɗaya tak: man ardallaha bi sakhatin nasi kafahu Allahu munatan nasi. Wanda ya nemi yardan Allah kawai, amma ya sani mutane ransu ba zai musu daɗi ba, mutane ba za su so ba, amma shi ya zaɓi ya bi yardan Allah ko da duniya za ta ƙi shi. Idan mutum ya yi haka, Aisha ta ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai isar masa ɗawainiyar mutanen, da duk wata mugunta da za a ƙulla mishi Allah zai isar mishi, kuma duk wata hanya ta nasara Allah zai buɗa mishi. Wato ka dubi Allah, kar ka dubi mutane, kar ka dubi daɗaɗa ma ɗan adam. Sai ta ce wa man arban nasa bi sakhatillahi, wanda ko ya nemi yardan mutane ta hanyar fusatar da Allah, lam yughnu anhu min Allah shay'an, ba sa wadatar masa komi game da Allah. Saboda haka in ka ce za ka bi mutane ka saba ma Allah, to ba za ka samu biyan buƙata ba, ba za ka taɓa samun biyan buƙata ba. Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce in ka dubi yanda halin rayuwa a duniya yake a yau, za ka ga hadisin Aishan nan yana aiki a kanmu. Za ka ga hadisin Aisha yana aiki a kanmu. Allah yakan jaraba ka sai ya kai ka wani gari ko wata unguwa ka zauna, ita wannan unguwa kafirai sun fi yawa. Idan ka zauna a wannan unguwa, to za ka ga fasadi iri-iri. Jarabawa ce Allah yake maka, sai ka ce a'a, tun da dai kana wannan unguwa ai larura ta zo, don haka ana buki sai aka aiko ma kwalban giya guda ɗaya. To kaga musiba ta samu mutum. Ya ce in ka man ta'ammala ahwalal alami ra'a haza kasiran. Ya ce in ka dubi halin duniya haka zaka gani. Wani ya samu kansa A cikin yan bid'a, fi man yu'inu ahlal bid'i ala bid'ihim haraban min uqubatihim. Yana tsakiyar masu aikata bid'a, kuma lokacin bid'a ta yi, lokacin aikata bid'an yayi, sai aka aiko mai, muna buƙatar gudunmawanka. Ya sani har ga Allah abin da za a yi nan bid'a ne, to amma kuma yana tsoron sharrin su, saboda haka sai ya ɗauki kuɗi ya ba su. Kaga shi ma fitina sake nan. Fi man yu'inu ru'asa ala agradihim al-fasida. Kana tare da shugaba, musamman masu mulki, za ga mutum yana tare da mai mulki, mai mulkin mutumin banza ne, zai kira ka ya ce yi min kaza. Wannan abin kuma ya saba ma Allah, ya saba wa umarnin manzon Allah. Shine ya ce abin da Aisha take cewa, idan ka samu kanka a irin wannan hali, ka tsaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai isar ma duk wani sharri wanda za a kulla mishi. Saboda haka idan mutanen banza sun nemi ka ba da gudunmawa, ba za ka yi ba, ba maganar larura. Allah ya zama shine gabanka, ba wani shugaba ba, ba tsoron kowa ba, wato ka fi tsoron Allah akan kowa. Ya ce imtana aminal muwafaqa ala fi'ilil Muharram, mutum ya yi ƙoƙari ya kame kansa kar ya aikata haram. Wa sabara ala udwanihim, idan ma za a cutar da kai ne saboda aikata haram, ka yadda a cutar da kai, amma ba wai ka aikata wannan haramun din ba. Idan ka yi haka, summa takunu lahu al-aqibatu fid dunya wal akhirah, Allah zai baka agaji a nan duniya, sannan kuma a lahira Allah zai baka taimako, kama kanat lirrusuli wa atba'ihim, yanda manzanni da mabiyansu suka samu taimakon Allah, haka kai ma za ka samu. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah da ya yi a garin Makka, bai taɓa daɗaɗa makafirai ba, kuma Allah ya faɗa masa waddu law tudhinu fayudhinuna, kullum fata suke kaɗan sassauta, in kaɗan sassauta sun samu makama. Manzon Allah bai taɓa sassauci ba, yana riko da gaskiya. Haka nan aka samu almuhajiruna wal ansar baya ga zamanin manzon Allah. In ka dubi tarihi zaka ga manibtuliya min al-ulama'i wal ubadi wa salihil wulati wat tujjari wa ghairihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Allah ya jaraba malaman farko, ya jaraba masu ibada, ya jaraba shugabanni na ƙwarai, ya jaraba attajirai wa gairuhum. Allah ya taimaka duk sun ci jarabawa. Don in ka dubi rayuwar salaf, kai ka sani sun fi mu imani. Walamma kana al-alamu la mahisa minhu albatta, azza Allah subhanahu من ikhtara al-alam al-yasira al-munqati'a ala al-alam al-azim al-mustamir. Anan Allah ya ba mu labari da rayuwar duniya ba ta yiwuwa sai da fitina, kuma babu makawa duk mutumin da ya imani Allah zai mai jarabawa. To sai Allah ya rarrashe mu. Ga aya ta gaba ya ce man kana yarju liqa Allah.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Wato wannan aya kaman rarrashi ne Allah yake mana, saboda ya riga ya faɗa mana cewa babu makawa fitina na nan. To sai yake rarrashin mu mu daure. Allah ka samu iya daurewa. Man kana yarju liqa Allahi, wanda yake fatan ya gamu da Allah. Wallahi babu abin da ke da daɗi kamar haɗuwar bawa da mahaliccinsa. Babu abin da ke daɗi yake da daɗi kamar a ce ka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wannan ita ce ni'ima mafi girma. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran ka yi sha'awar haɗuwa da Allah, to shi ma Allah yana son haɗuwa da kai. Kana da shauƙi, kana sha'awar haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da kai. Shi yasa manzon Allah yake son idan mutuwa ta zo, to ya kamata musulmi ya dinga ƙarfafa kwaɗayin ya haɗu da Allah. Ka daina rinjayar da rayuwar duniya akan mutuwa a daidai wannan lokaci idan gabar mutuwa ta zo. Allah maɗaukaki yake kwaɗaitar da mu, wato mu daure ma jarabawa, jarabawa na talauci, jarabawa na rashin lafiya, jarabawa na imani ko rashin tarbiyya. Allah ya jarabce ka, ‘ya'yanka ya zamanto suna shaye-shaye, wannan hikima ce ta Allah.
Idan ka ga Allah ya taimake ka ‘ya'yanka sun shiryu, ba dabara ka ba ne, ikon Allah ne. Idan aka samu akasi, to jarabawa ce. Kar ka bar roƙon Allah da dagewa ta inda za a samu shiriya kuma ta inda za a ci wannan jarabawa. Wato Allah yana rarrashin mu, mu daure ma jarabawa da yake mana. Wanda yake fatan haɗuwa da Allah, sai Allah ya ce fa inna ajalallahi la'atin, to ai lokacin haɗuwa da Allah yana zuwa, in ji Allah. Idan dai gaskiya ne kana fatar haɗuwa da Allah, to ai lokaci na zuwa. Wa huwa sami'ul alim, kuma Allah mai ji ne masani ne. Allah yana jin duk maganar da muke, kuma Allah masani ne, ya san duk halin da muke ciki. Allah ka ƙarfafa mana shauƙi na haɗuwarmu da kai, kuma Allah Maɗaukaki ka sa haɗuwarmu da kai ta samar mana da yardarka da kuma rahama mai dawwama a gidan aljanna. Mai Allah ya ce a gaba?
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه ومن كفر فإن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Duk wanda ya dage, wannan kalma ta almujahada ba jihadi na makami ba ne, ko da dai ana fassara ta da haka babu laifi, amma ana magana ne akan ka dage wajen cin jarabawa. Shine Allah ya ce wanda ya dage, to dagewar ya makansa ne. Shi dai Allah ya riga ya faɗa mana fitina babu makawa. Inna Allah laganiyyun anil alamin, shi Allah mawadaci ne game da talikai. Allah baya amfana saboda ka ji tsoronsa ko saboda kamar biyayya, wannan bai sa Allah ya samu riba game da kai, babu. Duk wata ibada da muke, duk wani aikin alkhairi da muke, muna wa kawunanmu ne. Shine Allah ya ce wanda ya dage, ya dage ne maransa, bai yi ma Allah komi ba. Inna Allah laganiyun anil alamin. Allah ka samu iya dagewa. Sai ya ce gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukake ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kaga kenan fitinar jar tana zama alkhairi gare su. An jefa maka fitina amma bai raba ka da imani ba, bai raba ka da aikin ƙwarai ba. Sai Allah ya ce to fitinar da muka jefa mar, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, sai mu goge laifukansu da waɗannan musibu da suka same su. Saboda haka yasa musiba kafara ce ga mumini, kafara ce ga mumini. Saboda me? Kayi imani, kayi aikin ƙwarai. Jarabawar da Allah ya maka bata sa ka halaka ba. Ka yarda babu mai iya hakan sai Allah, babu mai iya wannan abin da ya same ka face Allah. Kuma Allah ya ce to akwai riba kenan ga rayuwar mumini. Shi mumini Allah zai kankare mai laifukansa a dalilin musibu da suke samunsa. Sai Allah madaukake ya ce kuma bayan haka wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga kenan bayan Allah ya jefa maka fitina ka ci riba, ba asara ba ce, saboda bai girgiza imaninka bai raba ka da aikin ƙwarai ba. To sai ya zama to wannan fitina ba a yi asara ba. Fitinar da ta same ka a dalilinta sai Allah ya kankare ma laifuka. Bayan ya kankare maka laifuka fa, sannan ya baka lada a ranar tashin kiyama. Wato Allah yana nuna mana cewa fitina gare mu rahama ce, fitina ga muminai rahama ce. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fadaraba li muddati hadha al-alami ajalan. Na in ka dubi rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, da farko dai ya ce dole sai ya jefa mana fitina a rayuwarmu saboda jarabawa ga imaninmu. To rahama ta farko ita ce fitinar ba ta dawwama. Duk wata fitina in dai ta samu musulmai ne, to wallahi in ka dube ta ka ba ta lokaci za ta wuce. Duk fitinar da Allah ya jefa wa muminai yana da ajali. In ka ba shi shekara ɗaya biyu ya zama tarihi.
Wannan rayuwa ce ta muminai wanda Allah ya tsara ta akan wannan tsari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fala budda an ya'ti, ƙarshen fitinar dole yana zuwa, babu shakka. Saboda haka mutum zai ce maka ai arewa ta shiga fitina, kai har abada ba za a dawo ba. A'a, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Idan Allah ya jaraba mumini yana sa mai ajali, wannan ajalin yakan zo ya wuce, sai dai a canza da wata fitinar kuma. Amma Allah bai dawwamar da fitina ga muminai, ba zai yiwu ba. To sannan kuma idan ma ana jefa maka fitina ɗin, yau a taɓa ka ta wannan gefe, gobe a canza, to ai akwai ajali na ƙarshe. Shine Allah ya faɗa mana, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin. Da zaran musulmi ya mutu, to fitina ta ƙare a rayuwarsa har abada. Kafiri shine wanda fitina bata ƙare kansa ba, amma mumini iya wahalarsa duniya ce. To don haka yasa Allah ya kwaɗaitar da mu da waɗannan ayoyi guda uku, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at, da kuma wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, da kuma walladhina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. To wannan Allah ne yake rarrashin mumini, yana gaya masa cewa komi tsananin fitina akwai lokacin karewa. Ka dage, ka dage kaga cewar ka ci wannan jarabawa, sannan ka yi riko da imani da ayyuka na ƙwarai, ka riƙa addu'ar ka samu lada da kuma kafara a dalilin jarabawa da Allah maɗaukaki ya maka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda haka yasa in ka dubi addu'o'in manzon Allah, wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wata gaba da ta zamanto akwai haɗari, idan Allah ya yi magananta gaba ta rayuwar al'umma mai haɗari, to za ka samu manzon Allah ba za a bar wannan gaba ba sai ya ƙara addu'a daidai wannan gaba. Idan aka ce ga wata gaba nan ta fitina, to ba za a bar wannan gabar ba, manzon Allah sai ya karantar da mu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai addu'an da ya karantar da sahabbai. Wannan surar ta sauka ne tun annabi yana garin Makka, lokacin da sahabbai suke samun tsananin bala'i. Allah ya jarabci as-sabiqun al-awwaluna da fitintunu da yawa a garin Makka. Saboda haka zaka ga wannan addu'a ta zo ta hadisin Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir shi ya karantar, hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Ibn Hibban. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai addu'a, addu'an da ta shafi fitina. Duk mutumin da ya riƙe wannan addu'ar, duk wanda ya riƙe wannan addu'ar, to insha Allah fitina in ta zo haka za ta bar shi, ba za ta raba shi da imani ba da izinin Allah. Manzon Allah ya karantar da sahabbai na farko, su ne waɗanda suka samu wahala a zaman Makka, kafiran Makka suka dinga cutar da su, wanda ya zo cikin sallah. Ka duba rayuwar Ammar bin Yasir har aka kai lokacin da manzon Allah ya rasu. Bayan rayuwar manzon Allah ya zama to Ammar bin Yasir babu sallar da zai yi ba tare da yayi wannan addu'a ba. Ammar bin Yasir duk sallar da zai yi sai yayi wannan addu'a, saboda fitina alkawarin Allah ne, kuma fitinan nan tana iya raba mutum da imani. Allah ka tsare mu. To saboda haka idan aka samu addu'a daga bakin manzon Allah, a ya kamata wannan addu'ar musulmi ya koye ta, ya riƙe ta, ya haddace ta, ya dinga yin ta, saboda duk sa'ilin da fitina ta zo ta bashi da imaninsa. Wannan addu'ar ita ce: Allahumma inni as'aluka bi ilmika al-ghaiba wa qudratika alal khalqi ahyini idha kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfadu wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada wa as'aluka barda al-'aysh ba'da al-maut wa as'aluka ladhata an-nazar ila wajhika Wa as'aluka ash-shauqa ila liqa'ika fi ghairi darra'a mudirratin wala fitnatin mudilla. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 301. A in ka dubi waɗannan ayoyi waɗanda Allah yake mana albishir, yake ƙarfafa mana mu daure mu ci jarabawa, Allah maɗaukake ce man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as'aluka shauqa ila liqa'ika, Allah ina roƙonka ka zuba min sha'awar haɗuwa da kai. Sha'awar haɗuwa da kai. Ba kowa yake son ya haɗu da Allah ba. Yanzu da ka ce wa mutum kana son haɗuwa da Allah, ce to ina son mutu kenan. To wa yake son mutuwa? To Annabi roƙon Allah yake, Allah ka bani sha'awar haɗuwa da kai. Wallahi duk mutumin da Allah ya mai arziki da wannan, to ya samu babban rabo. Shi yasa manzon Allah ya koyar da mu wannan addu'a. Sha'awar haɗuwar bawa ga Allah ni'ima ce wanda ya kamata a ce mu yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa Allah ya ce man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin, fa inna ajalallahi la'atin. Mutumin banza baya sha'awar haɗuwarsa da Allah. Wai an ce kai sha'awar haɗuwa da Allah, ba wai ana cewa ka roƙi mutuwa ba. Roƙon mutuwa ba daidai ba ne, amma sha'awar haɗuwa da Allah abu ne wanda ya kamata ya zauna a zuciyar mumini, saboda ba ka da wani masoyin da ya fi Allah, ba ka da shi. Duk inda soyayyarka ta kai ga wani, ba ka yi tunani ba ne. In ka yi tunani, ka san ɗan adam ba yi da kamar Allah. Domin idan Allah bai yi ka ba, da ba a san ka ba. Da Allah bai yi ka ba, duk duniya babu mai sanin ka. To kaga kenan baka da masoyi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa shauqu yahmilu mushtaqa ala al-jadd fi sayr ila mahbubihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce inda gaske ne a zuciyarka akwai son haɗuwa da Allah, to za a ga ka dage ta wajen ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah Maɗaukaki yarda da su. Don haka in ka dubi ayoyin nan guda uku, Allah ya jera su: man kana yarju liqa Allah, sai aka zo da man jahada, sai aka zo da wallazina amanu wa amilus salihati. Ashe kenan mai fatar haɗuwa da Allah zai dage, dole ya dage, ya dage ya ga cewar ya ci jarabawa, ya dage wajen imani, ya dage wajen ayyuka na ƙwarai. Allah ka sa mu iya dagewa, Allah ka sa muna cikin waɗanda za su samu soyayyarka a ranar tashin kiyama. To sai Allah maɗaukaki ya kawo mana misalin wata fitina babba daga cikin fitintunun har yanzu. Me ya ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Babu shakka fitina mafi girma ita ce na tauhidi. To ka san baya ga tauhidi babu hakki mafi girma kamar na iyaye. Saboda haka Allah ya yi alkawari zai mana fitintinu. To ya yi fara magana akan fitina na addini, to sai ya zo da fitina kuma ta iyaye. Kaga fitinar iyaye ita ce take bayan fitinar addini. Domin baya ga tauhidi babu wani hakki mai girma akan ɗan adam irin hakkin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya ga ɗan adam ya kyautata game da zamansa da iyaye. Wannan ke nuna albarkan addinin musulunci. Musulunci yana ɗauke da albarka mai yawa. Musulunci ya zo da umarnin ka kyautata ma iyayenka. Kuma duk inda aka yi maganar iyaye, Allah maɗaukaki baya magana akan muminai kawai. Duk wacce ta haife ka tana da hakki a kanka. Saboda haka a ƙa'ida ta farko, kyautata wannan ya shafi kowa, tunda Allah maɗaukaki ya ce wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa husnan, a samu kyakkyawar mu'amala.
Don haka ba a la'akari da cewar iyayenka musulmai ne, ba musulmai ba ne, mutanen kirki ne, mutanen banza ne. Allah ya ce dole sai ka kyautata musu. Wannan gabar mutane da yawa suna kuskure a kanta. Mutane da yawa suna kuskure a kanta. Ku tambaya da ka samu wani bai yi sa'an iyayensa ba, baban shi ba mutumin kirki ba ne, saboda haka sai ya dinga faɗa wa baban, yana daka mai tsawa. Wannan haramun ne. Komai lalacewar halin babanka, babanka ne. Kuma yanda ake son musulmi ya daraja babansa musulmi, haka ake son kai ma ka daraja wannan baban naka ko da kafiri ne, komai munin halinsa. Kuma ko da wannan mahaifin naka ɓarawo ne, ba ka guje mar, yana nan a matsayin mahaifinka, ba za ka canza shi ba. Allah ya ce babu abin da ke tsakanin ɗa da uba sai kyakkyawa. Wa wasainal insana, kaga wannan wasiya ce ta Allah. Idan aka kawo kalmar wasiya, umarni, umarni mai ƙarfi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya bayyana mana, Allah maɗaukaki ya sani ana samun iyaye kafirai, akan yi rashin sa'a sai a samu iyaye kafirai ko marasa son sunnar Manzon Allah, don ana samun iyaye makiya sunnar Manzon Allah. Saboda haka zaka ga iyaye sun kira ɗansu, mu daga yau sai dai ka aske wannan gemu. Ya ce wallahi gemun na aje ne saboda manzon Allah, mu ba ruwanmu, sai ka aske gemu. Kaga waɗannan iyayen maƙiyan waye? Maƙiyan manzon Allah. Suna nan jingim. Iyaye ne ba sa yadda ɗansu ya fito da wata siffa ta musulunci, ba so ba. Amma da zai tafi salon a mar kitso ya shigo gidan, sai a ringa dare, ai ƙuruciya ne. Namiji da kitso tsinanne, wai sannan ana cewa ƙuruciya ne. Tsinanne ne, saboda duk mutumin da ya kwaikwayi tsinannu, shi ma ya tara ma kansa tsinuwar Allah. Ran da za a ce ɗan musulmi ya koma kwaikwayon rayuwar kafirai, Allah ka raba mu da wannan zamani cikin nasara da imani. To Allah ya sani mutum yakan samu irin waɗannan iyaye, kaga iyayenka ba su son Allah ko kafirai ne, iyayenka ba su son manzon Allah. To ya za ka yi? A kar ka ɗauka za ka bar su, ba za ka bar su ba, suna nan iyaye, kuma za a yi ta kyautata musu. Shine Allah ya ce wa in jahadaka, idan suka dage maka, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai ka yi shirka da ni abin da kai baka da ilimi a kansa, fala tuti'huma, kar ka bi su, in ji Allah. Idan iyaye sun dage sai ka yi shirka, sai ka saba ma Allah, sai Allah maɗaukake ce to kar ka bi su. Kaga yadda zaka ci jarabawan kenan. In ka ce bari ka bi su, zaka faɗi. Ai fitina ce Allah Maɗaukaki ya ce sai ya mana. To zaka samu wani fitinarsa Allah ya gama shi da iyaye ne kuma kafirai. Iyayen nan suna cewa dole sai ya bar musulunci ya yi kafirci. Allah ya ce a'a, fala tuti'huma, kar ka bi su. Ilayya marji'ukum, ai makomarku da kai da su zuwa gare ni ne. Saboda haka za ku mutu, za ku zo ku haɗu da ni. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ni kuwa zan ba ku labarin duk abin da kuka aikata a rayuwarku. Su kaga ba daidai ba ne kai wa iyayenka biyayya akan sabon Allah. Mafi darajar kissa ita ce labarin Sa'ad bin Abi Waqas wanda mun karanta shi. Mun karanta shi a tafsiri daban-daban. Kissa ce ingantacciya, kuma abin ya faru tun annabi yana garin Makka. Saboda haka yasa labarin Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin misalai na fitinar da Allah Maɗaukaki yawa musulmai a lokacin da suke garin Makka kafin annabi ya hijira. Wanda ya zo cikin al-Musnadul Imami Ahmad, hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babin da al-Imamu Muslim ya ware saboda bayanin falalan Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kawo hadisi na 1748. Haka nan kuma hadisin yana Sahihul Adabil Mufrad, yana hadisi na 24, da kuma Musnadul Imam Abi Ya'la al-Mawsili, hadisin 770. Sa'ad bin Abi Waqqas da kanshi ya ce Allah ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani ta dalilinsa.
Akwai sahabban annabi waɗanda suka samu falala mai yawa, Allah ya saukar da ayoyi daban-daban ta dalilinsu, kamar Sayyidina Umar. To haka nan akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce Allah ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani da yawa ta dalilina. Sai ce kanat ummi, mahaifiyarsa a farkon musulunci kenan, a lokacin da ya karɓi addinin musulunci, Sa'ad bin Abi Waqqas yana saurayi. Sunan mahaifiyarsa Hamnatu bintu Sufyan. Hamnatu bintu Sufyan. A lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya karɓi addinin musulunci, halafat Allah ta'kula wala tashraba, sai ta rantse ba za ta sake cin abinci ba, ba za ta sake shan abin sha ba, hatta ufarika Muhammadan. Ta kira shi ta ce, wane, sai ka bar Muhammadu, in baka bar Muhammadu ba, ni kuma daga yau ba ci ba sha har in mutu. Kaga tsananin ƙiyayyar ta ga manzon Allah, ɗanta ya bar annabi ko kuwa yunwa ta kashe ta, hatta yakfura bidinihi, wato dole sai ya kafurce ma wannan addini. So kaga wannan babu shakka ƙiyayyar ta ga annabi ya kai makura. Wala ta'kulu wala tashrab, ita ba za ta ci komi ba, ba za ta sha komi ba. Sai ta ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, au ai kunta taz'am, ai ka ce Allah na kuma ya muku wasiya bi walidayka, ya ce ku kyautata ma iyayenku, ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne, Allah ya ce ku kyautata ma iyayenku a cikin Qur'ani. Ya ce haka ne. Sai ta ce, wa ana ummuka, to ni uwarka ce, wa ana amurka bi haza, ni kuma abin da nake so shine ka rabu da Muhammadu. Ya ƙyale ta, yana faɗa mata kalma mai daɗi, saboda ba daidai ba ne ɗa ya gaya ma iyayensa baƙar magana, komi tsananin yanayi da aka shiga. Sai ya ƙyale ta, yana ta rarrashinta, ina a yi haƙuri a ci a sha, amma shi a zuciyarsa ya san wallahi dai ta mutu. Ai kaga kuma ba gaya mata zai yi ba, tunda kalma mai kyau ya kamata tsakanin ɗa da uwa. Wannan shine wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Komi zai fito daga bakin ɗa ya zama mai kyau. Saboda haka Sa'ad bin Abi Waqqas yana rarrashinta, aka wuce rana ɗaya, biyu, uku, uwa ta fara suma. Sa'adu dai babu alamar zai bar manzo. To akwai kanin Sa'ad bin Abi Waqqas da ake kiransa Umara, ya ruga ya ɗebo ruwa ya zo ya buɗe bakin ya zuba mata, ta farfado. Tana farfadowa tana Allah wadaran Sa'adu. Wato ta san ko da mutuwa za ta yi, Sa'adu dai ba zai bar manzon Allah ba. Shine Allah ya saukar da aya, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, da za su dage maka akan sai kayi shirka da ni abin da baka da masaniya a kansa, fala tuti'huma, kada ka musu biyayya. Allah maɗaukaki ya ce ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, makomarku tana gare ni. Wato wannan ya zo tsakanin surori guda biyu, gashi nan a suratu Luqman, suratul Ankabut, sannan ya zo a suratu Luqman aya ta 15. A suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, maimakon a ce husnan din, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sannan Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kaga nan Allah yayi togiya. Allah ya ce idan iyaye sun tirje sun naci sai an kafirce ma Allah, Allah maɗaukake ce kar ka bi su, amma zama da sufa a rayuwar duniya, sahibhuma fi dunya ma'rufa, zaman da za ka yi da su zama ne mai kyau. Ya kira ka baban naka ya ce kai je ka sayo min kwalban giya, ce a baba an hana ai, kai haƙuri baba, giya ba kyau, haramun ne. Wannan bai hana ka kyautata mishi ba, amma dai gefen giya babu shi, ba za ka yi biyayya ba, ba za ka yi biyayya akan sabon Allah ba. Shine Allah madaukake cewa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah madaukake a gaba ya ce wattabi sabila man anaba ilai, Idan iyaye makiya Allah ne, ka rabu da su, ka nemi masoyin Allah ka bi shi. Summa ilayya marji'ukum, ai makomarku gaba ɗaya tana gare ni. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Wato kenan akwai hisabi wanda zai auku a tsakaninmu da iyayenmu a ranar tashin kiyama. Akwai hisabi, akwai hisabi, saboda yaro ba kyauta ba ne, ba kai ka yi shi ba, kuma da Allah Maɗaukaki ya baka ba kyauta ba ne, amana ce. Don haka akwai hisabi a tsakaninka da ɗanka. Idan ka hana ɗanka ya bi Allah, akwai hisabi. Ibn Hajar yana cewa ita wannan mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqas, Hamnatu bintu Sufyan, ibnatu ammi Abi Sufyan, yar baffan Abu Sufyan ne, yar baffan Abu Sufyan. Walam ara fi shay'in min al-akhbari annaha aslamat. Shine Ibn Hajar ya ce na yi iya bincike na game da labarai da aka rubuta na iyayen sahabban manzon Allah. Ya binciki littafan tarihi daban-daban, ya ce amma wallahi ban ga inda aka ce ta musulunta ba. Kaga ya gwada ita wannan mata makiyar manzon Allah ce na iyaka. To amma duk da haka sai Ibn Hajar ya ce iqtaddatil ayatu alwasiyatu bil walidain. Abinda aya take karantar da mu, an mana wasiya game da iyayenmu. Wasiyar da aka yi mana, wal amra bi ta'atihima, mu yi biyayya ga iyayenmu walau kana kafirai ne, mu yi ma iyayenmu biyayya ko da kafirai ne, mu kyautata ma iyayenmu ko da kafirai ne. Lakin idza amara bi shirki, idan iyaye suka ce ayi kafirci fa, to a nan Allah da kansa ya ce fa yajibu ma'siyatuhuma fi zalika. Idan iyaye sun yi umarni a yi shirka, a yi kafirci, Allah ya ce kar ka bi su. Fa fiha bayanu ma ujmila fi ghairiha. Saboda haka in ka dubi ayoyin nan kashi biyu, wannan aya ta suratul Ankabut, wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. In ka dawo suratul Luqman aya ta 15, nan ma Allah maɗaukaki ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Nan sai Allah ya ƙara bayani, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. Wallahi babu addini kamar addinin musulunci. Allah mun gode. Allah maɗaukaki ya tsara musulunci da ilimi, sannan kuma da adalci da ladubban da baka samu a wani addini. Ka yanzu duba yadda Allah ya tabbatar da hakkin iyaye baya faɗuwa ko da iyayen nan kafirai ne. Kuma Allah maɗaukaki ya ce dole mu kyautata ma iyayenmu. Inda kawai za a samu darga, inda za a samu saɓani, shine iyaye su maka umarni da sabon Allah, kar ka bi su, in ji Allah. Tunda Allah maɗaukaki ya ce kar ka bi su, in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk ayoyin nan Allah yana cewa kar ka bi su, kar ka bi su. To wannan ka'ida ce, ba wai iyaye kaɗai ba ne, ba wai iyaye kaɗai ba ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Ba iyaye kaɗai ba, duk duniya, in ji manzon Allah, babu ɗan adam da za a bi shi a saba ma Allah kowaye. Saboda ka an baka misali ne da mutumin da ya fi daraja gare ka, wanda shine mahaifinka. Allah sai ya kawo misali da iyaye, amma ƙa'ida ba wai iyaye kaɗai ba ne, wanda ya zo cikin al-mawsu'atul fiqhiyya mujallal na 28 shafin 327, ta'atul makhluqina mimman tajibu ta'atuhum. Ai akwai waɗanda wajibi ne ka musu biyayya. Su waye? Kal walidaini, iyayenka dole ka musu biyayya. Alqur'ani ya tabbatar da wannan da hadisin manzon Allah. Na biyu, miji, dole a yi wa miji biyayya. Alqur'ani ya tabbatar da wannan da kuma hadisan manzon Allah. Sai na uku, wulatul amri, shugabanni. Alqur'ani ya tabbatar da haka da kuma sunnar Manzon Allah. Kaga a jere ne, iyayenka, mijin mace, sannan kuma shugabanni, dole a musu biyayya. Fa inna wujuba ta'atihim muqayyad, ba wai biyayya bace a sake la.
Bi Allah ya kuna fi ma'asiya, in an samu saɓon Allah cikin umarnin to ba za a bi ba. Saboda haka mace haramun ne ta yi wa mijinta biyayya akan saɓon Allah. Mace ce za ka samu mijinta tana haila ya mata umarni yana buƙatan tarawa da ita sai ta yadda. Idan ta yadda babu shakka ta aikata haramun, saboda abin da manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, jima'i cikin haila haramun ne. Haka matar da mijinta yana da mata biyu ko uku sai ya taho gidanta alhali kuma ranar kwanan kishiyanta ne, ya zo ya buƙaci jima'i da ita, ta ce ai mijinta ne babu laifi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, Allah ya haramta a yi biyayya akan sabon Allah. To akan wanda dalili zai sa ta yi mishi biyayya ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Idan ta bi shi to da ita da shi suna cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya haɗa mana ƙa'idojin na wanda sun zo cikin hadisan manzon Allah. Allah ya ce, wanda wannan inda za mu riƙe ya ishe mu hujja a rayuwa, ya ishe ka gane cewar biyayya ba ta yiwuwa sai idan an yi ta akan umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka suratu shu'ara aya ta 152 mai Allah ya ce? Allah Maɗaukaki ya ce wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kaga wannan ka'ida ce, wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi biyayya ga umarnin masu barna waɗanda suke fasadi a doron ƙasa ba sa gyara. Kaga wannan umuman ya shafi kowa, saboda haka umarni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana babu wani shugaba wanda zai ba da umarni, umarnin nan ya saba ka'ida sannan a bi shi. Idan an bi shi an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas a littafinsa al-Mufhim lima ashkala ya ce innal umara a shartuhum, shugabanni ba a ce a bi su haka nan kurum ko da sun yi zalunci ba. Akwai sharaɗi game da biyayyarsu, an yakunu amirina bima yaqtadihi al-ilmu. Shugaba ya ba da umarni wanda ya dace da hankali, umarnin da ya dace da shari'a. Wa kadhalika kana umara rasulillah, in ka koma a zamanin manzon Allah haka zaka samu. Idan ka koma zamanin manzon Allah zaka samu haka ne. Ai annabi ya naɗa wa sahabbansa kwamandoji an tafi yaƙi. Idan mutum soja ne musulmi a yau, ya kamata a ce ya yi koyi da soja na zamanin manzon Allah, ba wani soja da yake Amurka ko Rasha ba. Idan soja ne kai an baka umarni sai ka dubi rayuwar manzon Allah ya take. Ai annabi ya tura sojoji ya naɗa musu kwamandoji. Misali akwai hadisin Imran bin Hussein wanda ya zo da la ta'ata li ahadin fi ma'asiyati Allah, ya zo kuma da riwayar la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliq fi ma'asiyati Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana sahihul jami'i sagir hadisi na 7520. Akwai kuma hadisin sayyiduna Ali bin Abi Talib. Saboda wannan hadisi da ya zo da cewar la ta'ata li makhluqin ya samu riwaya kamar guda huɗu kuma dukkansu sun inganta daga manzon Allah. Akwai hadisin Imran bin Hussein, akwai hadisin Sayyiduna Ali. Hadisin Sayyiduna Ali shi ya ba mu misali. Sayyiduna Ali ya ce ba'athan nabiyyu sariya. An taɓa samun lokacin da annabi ya kirawo sojoji, ya zazzaɓi sojoji ya tura su za su tafi yaƙi. Fasta'amala rajulan min al-ansar. Dama annabi idan ya shirya mayaka to yana zaɓen kwamanda a bayan garin Madina, sai ya zaɓi wani kwamanda na waɗannan mayaƙan yana cikin al'ansar. Wa amarahu an yuti'uhu, kafin su tafi sai manzon Allah ya ce to kun san hakkin shugaba amar biyayya, ya gaya wa sauran sojojin, saboda ka in ya muku umarni ku bi shi. To ana nan suka kama hanya suka tafi. Shi wannan kwamandan ana nan sai wani abu ya ɓata masa rai. Da ya samu ɓacin rai, in ji Sayyiduna Ali, sai ya tambayi sojojin, alaisa amarakumun nabiyyu an tuti'uni, ashe annabi ba ya ce ku mun biyayya ba? Ƙalubala suka ce lallai ku an yi haka. Sai ce to abin da nake so da ku, fajma'u li hataban, ku je ku taro min kirare.
Saboda haka suka je suka tara kirare, fa jama'u, an tara kirare, sai ya ce fa auqadu naran, ku kunna wuta ma wannan kiraren. Fa auqaduha, suka kunna wuta, wuta ta haɗu, sai da ta yi ja aka samu gaushi sosai. Sai ya ce udkhuluha, duk ku shiga wutan nan. To, kwamanda ya yi umarni ga soja ya fada wuta. Fahammu, sai zama an samu shakka, sun rabu kashi biyu. Wasu na ganin to fa annabi ya ce mu yi mar biyayya, saboda haka sai aka yunkura, idan mutum ya tuma zai fada sai wani ya fisgo shi, sai ce akwai kuskure a wannan fahimtar, ya kamata mu yi tunani. Ya na fararna ilan nabi, aka samu mai hankali sai ya ce to ku tsaya, wai shin me yasa muka zo ma muka musulunta, me yasa muka bar addinanmu, muka bar jama'anmu, muka dawo ga manzon Allah? Ai saboda kar mu shiga wuta ne. To idan za mu fada wutan nan, ai hijiranmu ba ta yi ba. Ana na wasu na cewa amma lalle ko wannan fahimtar akwai alama gaskiya ce. Suna ta muhawara, ba a samu maslaha guda ba har dai wuta ta mutu. Har aka wayi gari shi wannan kwamandan nasu hankalinsa ya kwanta, sai ce mu tafi abinmu kawai. To magana kamar ta wuce, ashe maganar babba ce. An dawo labari ya iso ga annabi, sai manzon Allah ya ce wallahi law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyama. Da sun shiga wutan nan to wallahi da ba su fito daga cikinta ba har tashin kiyama. Da sun shiga wannan wuta to ba za su fita ba. Wato manzon Allah yana cewa da sun shiga wannan wuta to ba sa fita daga wannan face sun shiga babban ta ranar kiyama. Kaga kenan madawwamin su kenan wuta jahannama. Shine sai manzon Allah ya faɗi ka'idar a ƙarshe ce innama ta'atu fil ma'rufi. Ai biyayya ta shafi sanannen abu ne na hankali wanda hankali ya ɗauka. Yaya shugaba zai baka umarni, umarnin da ya saba ma Allah sannan ka bi shi? Kaga annabi yana tabbatar mana idan aka samu kwamanda ya ba da umarni, umarnin nan ba na gaskiya ba, kai biyayya, to baka da uzuri a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. Al-imam Bukhari ya kawo shi a babu sam'i wa ta'ati lil Imam ma lam takun ma'siya. Sai Allah maɗaukaki ya ce walladina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita wannan aya saboda rarrashi. Duk wannan fa muna magana ne akan fitinar da Allah ya alkawari zai jefa mana ita. Allah ka samu iya jure ma wannan fitina, Allah ka samu tsira. Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, lanudkhilannahum fi salihin. Mun yi alkawari za mu shigar da su cikin mutanen ƙwarai. Wato in dai ka dage, fitinar da Allah ya jefa maka, jarabawar da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarabawa ba ta raba ka da imani ba, to Allah ya alkawari zai haɗa ka da Annabi Muhammad a bayan ka mutu, zai haɗa ka da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya haɗa ka da annabawa da siddiƙai da shahidai da bayan Allah na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce lanudkhilannahum fi salihin. Ashe kenan idan mutum Allah ya mai jarabawa na fitina ya ci, ladansa tana da girma. Idan ka mutu sai Allah ya ɗauke ka ya haɗa ka da jama'ar da suke tare da manzon Allah. Allah ka samu iya cin jarabawa. To sai Allah ya kawo wata fitina kuma har yanzu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر ليقولن الذين آمنوا ولئن جاء نصر
Min rabbika, min rabbika.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله أعلم بما في صدور العالمين.
Haka ne. Wa minan nasu, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah. To dai muna nan akan ka'ida ta jarabawan nan. Allah ya ce fa idza uziya fillahi, to idan Allah ya jefa mai jarabawa, fitina, sai aka dan samar fitina da ta shafi addini, ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi, fitinar mutane sai ya ɗauke ta tamfar azabar Allah, tamfar azabar Allah. Wato akwai mutumin da jarabawa na aƙida yana ɗaukanta da tsanani, baya cin wannan jarabawar. Wato abin da annabi yake karantar da mu, Allah yake karantar da mu a nan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maka wata jarabawa a hanyar da'awa, to ka yi haƙuri da wannan jarabawa, kar ka mai da wannan jarabawa ta zama kamar azabar Allah. Wato wannan shi yake nuna cewa fitina da Allah yake jeho mana ba azaba ba ce, rahama ce, ba azaba ba ce. Hatta kisa, za a kashe mutum, za ka ɗauka azaba ce, ba azaba ba ce, jarabawa ce, rahama ce. Duk wata fitina da ta samu mumini ba azaba ba ne, domin idan ka ce azaba, Allah yana wa mutum azaba ne a matsayin horo. To fitina da Allah yake jehowa ga muminai ba azaba ba ne, jarabawa ne. Sannan kuma wannan jarabawar ƙarshenta ta kai mutum ga gidan aljanna. Allah ce wala in ja'a nasrun min rabbika, idan nasara ce ta zo, la yaquluna, zaka ji suna cewa inna kunna ma'akum, mu muna tare da ku. Wato akwai wanda imanin sa ba gaskiya ba ne, yana tare da ku ne idan tafiyar ta yi daɗi, amma idan tafiyar ta fara wahala sai ya gudu. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 3 shafi na 14. Don haka jarabawa tana nan. Fal mu'minuna li kamali basiratihim farru min alami azabillahi ila al-iman. Su muminai saboda kamalar basirarsu, duk sa'ilin da Allah ya jarabe su, to ƙoƙari suke su yi riko da imani da aikin ƙwarai. Wato abin da Allah yake karantar da mu, idan bala'i ya zo, to kar bala'i ya rage maka aikin ƙwarai. Kada a samu dalilin bala'i ka daina zuwa sallar jam'i, dalilin bala'i ka daina sadaka, ka daina mu'amala, saboda imaninka yana raguwa idan ka rage aiki. Kaga kenan fitinar ta zama dalilin asara gare ka. Shine Allah madaukake ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, ashe Allah bai fi kowa sanin abin da ke kirazan talikai ba. Allah ya san abin da ke kirjina, ya san abin da yake kirjinka, ya san manufar kowa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu. Sai Allah ya sake tabbatar da wannan alkawari da ya mana a farkon sura. Me ya ce?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah ya sake jaddada wannan alkawari. In ka duba farkon suran ya faɗa, a farkon sura ya faɗa, ya sake maimaitawa a wannan aya da muka karanta, aya ta 11. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Lallai ne Allah zai sake maimaitawa a wannan aya da muka karanta, aya ta 11. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Lallai ne Allah zai san waɗanda suka yi imani, kuma lallai ne Allah Maɗaukaki zai san munafikai. Kaga kenan jarabawan nan dai ba makawa, dole sai ta zo. Kuma abin da ake so dama jarabawan shine Allah ya ga mutumin da yake da imanin gaskiya, shin fitina tana raba ka da shi? Domin akwai mutumin da za ka ga ana harka ta addini ana tare saboda yana da kuɗi, da zaran ya laluba aljihunsa ya ji babu kuɗi, to tafiyar ba da shi za a yi ba. Wani za ka ga ana tafiyar tare da shi saboda ana samu, amma idan aka daina samu to sai a bar tafiyar tare da shi. To kaga nan duk mutumin da fitina ta rage mara aiki, to babu shakka yana tare da alaman nifaq. Shine Allah ya ce wala ya'lamanna almunafiqina, lallai ne Allah zai san munafikai. Mun yi magana a baya, malaman sunna sun yi bayani game da ilimin Allah. Ilimin Allah kashi biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Ar-Raddu alal Mantiqiyyin, shafi na 511.
Ilimin Allah kashi biyu ne. Akwai ilimin Allah na farko wanda shi ya tsara duk abin da zai auku a duniya, ya tsara, ya rubuta, ya hukunta. Wannan shine ilimi na farko. Ilimi na biyu fa shine idan abin ya auku, wannan shine ilimi na biyu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya hisabi yana kasancewa ne akan ilimi na biyu ba na farko ba. Ilimi na farko Allah ya san komi, ya riga ya sani, saboda haka ya san abin da za ka yi, yaushe za ka mutu, makomarka duk ya sani. Amma wannan ilimi na farko ba a kansa ne Allah zai yi hisabi ba. Allah zai yi hisabi ne akan ilimi na biyu. Ilimi na biyu shine Allah ya kaddara gobe Alhamis abu kaza zai auku da kai. To ai goben ba ta yi ba. Shine Allah yake cewa to Allah zai sani me ke faruwa gare ka a goben. Kaga kenan lokacin bai riga ya zo ba. Wannan ilimi na biyu ne, kuma akan wannan ilimin ne Allah Maɗaukaki zai yi hisabi gare mu baki ɗaya. Don haka in kana duba Alkur'ani zaka ga wannan tsari ya zo ta bayanin Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafin 200, da kuma bayanin Ibn al-Arabi a littafin sa Ahkamul Qur'an, yana mujallal na 2, shafi na 429. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.